Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun kasance muna magana ne akan rahama da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta a kan wa'inda yake suke mishi hidima, suke mishi aiki. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantar su. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci Anas. Anas shi da kanshi ke ba da labari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mutane cewa a rinka musu afuwa, saboda ko tsakanin harshe da haƙori ne yadda ake cewa za a saba, kuma babu wanda ya isa yi maka abu 100%. Idan mai maka aiki, mai maka hidima ya gaza, ya kasa, kar ka zarge shi, kar ka ɗiba daga cikin dukiyan shi ɗan abin da kake bashi albashi. Kai a wurinka wannan abin da kake bashi ba komi ba ne, amma wasu saboda tsabar rashin tausayi, saboda tsabar rashin imani, sai sun cizga daga cikin abin da suke basu, sai sun cizga daga cikin dukiya ko kuma daga cikin abubuwan da suke basu a wata, kawai saboda ya gaza akan wani abu da ya kasa yi ba da gangan ba. To kaga ana shi da gangan ne ma an ce ya ce wallahi ba zan yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi. An karɓo hadisi daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhu arda, yana cewa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah kam na'fu anil khadim. Wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, a so nawa ne a rana za mu ma mai mana hidima, ɗan aikinmu ko 'yar aikinmu, a so nawa ne a rana za mu mishi ko za mu mata afuwa? A so nawa ne za mu yafe mata akan kurakuranta? A so nawa ne za mu yafe mishi akan kurakuran shi? A so nawa ne za mu yafe mishi ko za mu yafe mata akan gazawan shi ko gazawarta? Mun sa su abu sun ƙi ko sun kasa yi, a so nawa ne za mu yafe musu? Fasamata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yi shiru, bai ce komai ba. Saboda wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi yakan yi shiru ne domin ya jawo hankalin wanda suke wurin domin su ji. Wani lokaci a abe da amsa ne, yana jiran ne a yi mishi wahayi, tunda shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana akan zuciya, duk abin da kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wahayi ne Allah ya mishi. To wani lokaci akan tambaye shi ya shiru, ko dun mai tambayan da masu sauraro wanda suke wurin su dawo da hankalinsu wurin, su tsaya su saurari jawabin shi, sai ya ƙi magana don hankalin kowa ya dawo wurin, ko kuma zai ƙi magana ne saboda bai da amsa, amsan bata zo mishi ba, mala'ika bai zo an mishi wahayi akan wato amsan wannan tambayan ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Thumma a'ada alaihi al-kalam fasamat. Ya ƙara maimaitawa a na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru bai ce komai ba. Falamma kana fi thalithati, a lokacin da ya yi tambaya ta uku, ya maimaita abin da ya faɗi, ya maimaita tambayan da ya yi maimaitawa ta uku, wato maimaita ya riga ya yi tambaya sau uku kenan. A na ukun sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ufu anhu fi kulli yawmin 70 marra. A duk ranar duniya ka rinka mai maka hidima, almajirinka ko almajirinki, mai maka wanki ko mai miki wanke-wanke, mai kula miki da gida, ka yi mishi ko ki mata afuwa a rana ɗaya so 70. La ilaha illallah. Wani hadisin fa ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi mishi A rana ɗaya ka yi mishi ko ka yi mata afuwa sau 70. Yanzu haka muke? Kuskure ɗaya, ba abin da kake tunani sai ɗan abin da kake bashi a ƙarshen wata sai ka cizge mishi. Ba abin da kike tunani sai ɗan abin da kake bata a ƙarshen wata sai kin cizge mata, sai kin rage. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda hana dukan bayi, haka ya hana dukan 'ya'yan aiki masu maka aiki ko masu miki aiki. Ɗanki ne ko 'yarki ce da zaki ta dukanta ko kai ta dukan shi akan mene zaka buge shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Bayin ba bayin ba duk ya hana a rinka musu duka ko a kai hannu. Kuma kamar yadda ya gabata, dukan kawai mujarradin dukan ma ya zama shine sanadiyyan 'yan tasu. Akwai wata kabila Bani Muqarrin, suna da wata wadda take musu hidima. Sai ta samu wani kuskure, sai ɗayansu ya mare ta. Yana marin ta, faja'at tashtaki ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bakiyatan. Sai ta zo ta kawo ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kukan an mare ta. Fasad ar-rasul sallallahu alaihi wasallam malikaha qailan lahu. Sai tambaya waye mai ita, ya kira shi ya ce masa atiquha, ‘yanta ta, ku ‘yanta ta. Faƙalu laysa lahum khadimun ghayraha. Suka ce to ya annabi Allah, ba su da mai musu hidima banda ita. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi falyastakhdimuha fa idza istaghnaw anha falyukhallu sabilaha. To su je te musu hidiman, suna samun badil, suna samun wani mai musu hidima banda ita, to su rabi da ita, ta tafiyanta ta zama ya. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Ka gani? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce wa Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khadiman wala mar'atan qat. La ilaha illallah. Ahsan Allah azana. Allah ya ji kanmu dukanmu. Ka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Matan shi take ba da labari, ba ni ba. Matar shi Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan wani dan aiki ko mata, bai taba dukan shi da hannunta ba. Ni fa, kai fa, ke fa, ya muke? Dan aikinka, yar aikinki, matarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan wani daga cikin wa'innan guda biyun ba, bai taba ba. Wata riwayan Aisha ta ce sai dai in yayi duka saboda ɗaukar kalmar Allah a wurin yaƙi kenan. Amma ana salin alin ana zaune lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya taba wani da hannunsa, hannayensa masu albarka, da sunan duka ko wani abu makamancin haka. Ta ce bai taba ba. Shi da ta bashi kuma mata shi ce. Ya yi aure kafin ita, da ya daki matan shi kafin itan za ta ji labari. A hannun shi ta mutu, a hannun shi, a hannu, a wato a jikinta, a hannunta sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama a hannun Aisha, a jikinta ya rasu. Da ya taɓa dukan wata daga cikin matan shi, da ya taɓa dukan wani daga cikin masu mishi aiki, ko da ba ta auren za ta ji labari. Ta ce bai taɓa ba. Nifa ko kefa, kaifa, haka muke? Allah ya gafarta mana.
Allah ya yafe mana. Amma in ba haka ba, halayenmu sun can, halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi nan. Sai dai Allah tabaraka ta'ala ya cika mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a ciyar da su, kada a rinka barin su da yunwa. Yana maka hidima, ka bar shi da yunwa, ko ka ce je ya siya daga cikin kuɗin da kake bashi ko albashinsa, wannan karanta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma at'amta nafsaka fa huwa laka sadaqa. Abin da ka ciyar da kanka da shi sadaka ne ko sadaka ce gare ka. Wa ma at'amta waladaka fa huwa laka sadaqa. Ka ciyar da ɗanka ma ka yi sadaka, wato sadaka ce gare ka. Kai ma ka ci daga guminka, daga ajihunka, ka sai ma kanka abinci, ka yi ma kanka sadaka, kuma Allah tabaraka ta'ala zai baka lada. Ka ciyar da ɗanka, sadaka ka yi, Allah tabaraka ta'ala zai baka lada. Wa ma at'amta zawjaka fa huwa laka sadaqa. Abinda ka ciyar da matanka ko iyalinka, abinda ka ciyar da su, wannan ciyarwan ita ma sadaka ce. Wa ma at'amta khadimaka fa huwa laka sadaqa. Abinda ka ciyar da hadiminka mai maka hidima, wannan ma sadaka ce kai makanka. Kuma banda hadisan da muka gabatar a baya cewa ku ciyar da su daga cin abin da kuke ci, ku tufatar da su daga cin abubuwan da kuke tufatar da kanku da shi, kuma kar ku ɗaura musu abin da ba za su iya ba. Ku ba su aikin da kun san zai wahalar da su, kar ku yi haka. Idan kun ba su aikin da mai wahala ne, to ku taya su, ku taimaka musu, ko ku sa a taya su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana tsine ma ɗan aiki ko zagin shi ko yi mishi mugunya addu'a. Annabi alaihi salatu wasallam ya hana, hadisai da yawa ya hana. Yana cewa la tadu ala anfusikum wala ala auladikum wala tadu ala khadamikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku tsine wa kanku, kada ku rinka yi ma kanku mugunyan addu'a. Wala tadu ala auladikum, kada ku yi ma 'ya'yanku mugunyan addu'a, kar ku tsine wa 'ya'yanku. Wa'annan irin abubuwan kuma sun zama al'ada a wurinmu. Ana magana ya ce na bani, ka bani, kai ma kanka addu'an banuwa. Ana magana ya ce na lalace, ka lalace a ina? Kai yana ma kanka addu'an lalacewa? Ko ɗanka ci kaga shegin yaro, kaga ɗan iska, kana mishi addu'a ya zama shege, kana mishi addu'a ya zama ɗan iska. A hadisin Ummu Salama, al-Imam Muslim ya rawaito ya ce la tadu ala anfusikum fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi wa kanku mugunya addu'a, kada ku tsine wa kanku, mala'iku suna cewa amin akan abubuwan da kuke cewa. Rasulullah ya hana, ya ce wala atadu ala khadamikum, kar ku yi wa masu muku aiki tofin alatsi ne, kar ku zage su, kar ku musu mugunya addu'a, kar ku musu tofin alatsi ne. Wala tadu ala amwalikum, haka dukiyoyinku, mota, kasuwa, duk abubuwan da kake da su na dukiya, kada ka yi mugunya addu'a a kansu, kada ka tsine musu, kar ka yi mugunya addu'a yadda muke yi, kar ka yi. Ko raƙuma, abin hawa, Annabi sallama wani suna tare da Annabi sallama, raƙumin shi na tutsu, ya tsine wa raƙumin. Annabi sallama ya ce to ba zan tafi da tsinani ba, sauka a kanta, sauka a kan raƙumas. Ya sauka ya ce to rabi da raƙumin ta yi gaba abinta, raƙumin ta tafi. Ya ce la ashab mal'unan, ba zan yi tafiya, ba zan yi tafiya, ba zan abokantaka da tsinanni ba. Ka riga ka tsine ma raƙumarka, to yalla ƙyale ta tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya hana Wa irin wa'innan nau'i nau'i na dukiyoyi da abubuwan da kake mu'amala da su yau da kullum. Ya hana mugunya addu'a ko mugun magana ko tofin alatsi ne akan wa'innan abubuwan da aka faɗo. Karan kanka, 'ya'yanka, wato matanka, masu maka hidima, dukiyarka. Duka Annabi sallallahu alaihi ya hana mugunya addu'a, ya hana tofin alatsi ne. Me yasa? Yace la tuwafiqu min Allah tabaraka wa ta'ala sa'ata nailin fiha ata'un fayastajibu lakum, fayastajiba lakum. Gudun haka kar ku ci sa'a ku samu ko ku yi daidai ko ku ci sa'an wani lokaci ko wata sa'a da ake samun biyan buƙata. Kai tofin alatsi ne kuma Allah ya karɓa. Idan ya karɓa to lallai mutum ba zai ji daɗi ba. Mutum ba zai ji daɗi ba. Ka tsine ma kanka, ko ka tsine ma dukiyarka, ko ka tsine ma 'ya'yanka, ko ka tsine ma masu maka hidima, ko ka tsine ma duk wani abin da kake tare da shi, ko ka yi tofin alatsi ne, ko ka yi mugunyan addu'a, ko ka yi mugunyan magana, 'yan amin su ce amin. Ka yi sa'an lokacin da ake amsan addu'a, mutum ya samu tasgaro a rayuwar shi, Allah ya kiyaye. Hakika wannan shirya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mafi yawanmu muna wasa da irin wa'innan abubuwan, musamman yayin da rai ya ɓaci. Yayin da rai ya ɓaci, za a ga mutum kawai ya zare harshen shi yana faɗin maganganu, maganganu da ba su dace ba, maganganu irin maganganun da wa'inda ba san shari'ar Allah suke yi ba, irin wa'innan maganganun suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya hana wa'innan abubuwa, ya hana wa'innan halayen, kuma ya wajaba gare mu mu nisance su domin mu zauna lafiya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadithin al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, yana cewa wa man halafa ala millatin ghayr al-islam fa huwa kama qala. Duk wanda yayi rantsuwa akan wani addini ba na musulunci ba, to kamar wato ma'ana fa huwa kama qala, ya zama kamar irin yadda ya irin wannan rantsuwan. Ma'ana ko ka ce idan abu bai faru ba ko abu iri kaza ba, Allah ya tsine maka, ko ka ce in ba haka ba ka zama arne, in ba haka ba mutum ya zama kafiri, in ba haka mutum ya zama shi da banasare ko ba yahude ko mushriki duk ɗaya suke. A'a, in ka yi wannan rantsuwan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa kama qala, to kana nan yadda in ka ce idan abu kaza bai faru ba Allah ya tsine maka, to Allah ya kiyaye. Tsinuwan Allah za ta iya faɗawa kan mutum, kuma shi ya ja kanshi, shi gema kanshi addu'a mugunya. Idan abu kaza ba haka ba ne, Allah ya mai da shi Kirista, to sai ya zama Kirista. Fa huwa kama qala, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗin haka abin yake. A'a, zai zama ba ma guji, to fa huwa kama qala. Ko idan abu bai faru ba, ko idan ba a daina kaza ba, to mutum zai zama ya ce wai shi idan ba a daina abu kaza ba ko mu'amala iri kaza, to shi sai ya koma Kirista. To ya koma ya zama, sai dai ya ƙara tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa kama qala, kamar yadda ya ce ne, ba makawa. Allah ya kiyashe mu, ya yatta ɗabi'unmu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guji mata. Jama'a masu kallon mu, wannan gaba ta ƙare, zan takaita a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa mu haɗuwa ta gaba, za mu tashi daga inda muka tsaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ma wannan gidan TV Wisal Hausa TV, ya saka musu da alkhairi, ya biya su aikace-aikace da suke wa musulunci da musulmai, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara bunƙasa su, ya ƙara faɗaɗa gidan TV, Duk wani abin da ake tsoro ko wani abin sharri, Allah ya kiyaye, Allah tabaraka wa ta'ala ya kare, Allah kuma ya saka musu da alkhairi, ya dora wa'innan kyawawan ayyukan da suke gabatar musulmi a wato a sikelin kyawawan ayyukan su ran tashi alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,